Dama ana da haushin Izala.
Kabiru Kuri, don wanda suke kallo a waje ne suke cewa Kabiru Gombe, ku ƙara mar kurinsa, ku fitar da shi daga Gombe. Ɗan ƙauyen Kuri ne. Idan an kawo Kabiru masallacin nan, kana jin ba zai zage mu ba? Ran da za a buɗe a zage mu, kana jin rai ba zai sosu ba? Idan rai ya sosu, wani abu ba zai iya faruwa ba? To don me za a dasa mana masallaci a tsakiyar mu? Don me? Muna tambaya, don me? Don ci gaba ne ko don me da mu baya? To muna ga sanata abin da ya ba daidai ba ne, ya gyara. Kuma muna tuna mara wani abun da in bai manta ba, ya yi gwamna shekara 8, amma da ya fusata Allah ya fusata talakawa, shi ya gina masallacin Sarkin Gombe, har yau ba buɗe masallacin ba. Talakawa sun hana shi. To yau kuma ba da talakawa yake faɗa ba, da Allah yake neman faɗa, don duk wanda ya taɓa Shehu Ɗahiru, wallahi ya taɓa Allah. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Saboda haka abun da ya ba daidai ba ne, daidai ne don ya gina masallaci ya bayar. Dan izala ne, izalarsa ta fi damunsa, ba mamaki. Ai filin ƙwallo kawai da ya ɗauka ya ba su, inda akwai tunani da sanin ya kamata, bai kamata ya ɗauki fili irin wannan ya bawa wani ɓangare, filin gwamnati don fawon mulki ya ba su, bayan ya ba su ya zai ƙara musu wani. Me ya yi mana? Sannan me ya yi sauran ɓangarorin? Izalar Bolari ce kawai mutane a Gombe. Saboda haka bai mana da dai ba, amma ba mamaki don yayi dama siyasarsa an san yadda take. Sannan abu na ƙarshe wanda za mu faɗa shine
Ya nuna Izala yake wakilta.
Yawwa.
Nan constituency.
Yawwa, ya nuna mana cewa shi ɗan siyasa ne, amma mai wakiltar Izala, ba ɗan siyasa mai wakiltar kowa ba, ba ɗan siyasa mai wakiltar kowa ba, mai wakiltar ɓangaren Izala, Izalan ma ta Bolari, Izalan Goro ma kuma an sa ku a kwana, ya sa ku a kwana. Saboda haka mu ne muna magana ne akan masallacin nan, kuma wallahi ba ma laifin a bamu, ba wai abun ya dame muna buƙatar sai ka bamu masallaci ba ne. Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Ai raya masallaci kan mu'minai ne suke rayawa, ba gini ba. Mu duk inda muke ba ma rabuwa da sharbin mu, ba ma rabuwa da lazimi da wazifa. Kuma yanzu ma na yi mana magana, Allah ya yi wa mana gata saboda Allah ya ba mu Annabi Muhammad. Ko akan kwatan nan sai mu yi lazimi, kuma Allah ya karɓa. Saboda haka ba ma roƙon ka ba mu masallaci, amma muna gaya ma abin da ka yi ka san mun sani. An zauna da kai a falonka a Abuja, kuma mun kira sunan waɗanda suka je, kuma har sun zo nan bara ka mai da su. In ba yaudara ba, ka san ba ba su za ka yi ba, don me za ka ce su koma? Ina ga dama ya ce su koma ne saboda ya sa ɗaya daga cikin iyayen mu kuka kawai. Dalilin ki da yasa su koma, ah, ka san ba ba su za ka yi ba, don me za ka mai da su? To saboda haka ya yi abin da zai iya. Mu ma Allah ya kai mu, akwai rana haɗuwa, za a haɗu insha Allah, za a haɗu. Sannan daga ƙarshe, wannan mun fara sako da muka je gomar, kuma na rantse da Allah, yanda muke jin Shehu Ɗahiru, sannan wannan ɓangare daban, yanda muke jin ɗariƙar mu, wallahi ba wai sanata ba, wallahi ba sanata ba. Idan kai ne a sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya akan dai ɗariƙar ka, billahi da za mu buga da kai ko kai waye. Wallahi muna Tijjaniya mu ji tsoro? Muna yan faida mu ji tsoro? Ka zo ka mana cin fuska wai mun shiru? Wallahi ba zai yi ba. Saboda za kuma wallahi farawa muka yi, kuma za mu zuba. Duk wanda ya ce zai taɓa mu, zai taɓa mana ɗariƙar mu, wallahi ba za mu shiru ba. Kuma yanzu saƙo za mu ba ƴan uwa Tijjanawa, musamman na garin Gombe. Daga yanzu an haska mana mun gani, duk ɗan siyasan da ya fito da rigar Izala, to wallahi tallahi muna da tambaya a kansa. Tun da yanzu mun fahimci ɗan Izala in ya samu Izala zai wa mu kam dama kafirai aka ɗauke mu, ka tabbatar mana mu kafirai ne yanzu. A in ba haka ba, ka gina masallaci a tsakiyar mu, ka ɗauko musulmi ka bawa kenan. Arna da mu ba za ka ba mu ba, kar ka bayar. Mu bar mu har nan, ai lisanul halli kenan.
Abun da yake nunawa mu arna ne, ba zai ba mu masallaci ba, ya ɗauko musulmi ya ba su. Duk masallatan mu sun kewaye masallaci. Ka ɗauki maƙiyanmu masu zagin mu, su ce wa iyayen mu kafirai, su ce shehunan mu kafirai, su ce mu yan bid'a ne, mu arna ne. Kai, annabi mu ba su bari ba, ka dasa shi a tsakiyar mu, kuma su zo suna faɗa, ka ce ka kawo maslaha. Siyasar ka bata ma amfani ba, duk shekarun da kai ne, tun da baka iya haɗa kan mutane ba, kai ne. Muna gaya mar wallahi, kuma wallahi ba mu tsoron sa. Daga ƙarshe akwai yan uwa, wasu sun kira ni a waya, wasu sun je saboda na yi rubutu a Facebook, na tabbatar soyayya ce. Wasu sun ce don Allah karin dinga magana da sauransu. Akwai wanda su sun ɗauki irin mazhaban shehunan mun nan ne magabata, duk abin da aka yi ya su kuma zai wuce. Wallahi soyayya ce yasa suka ce in bari. Akwai kuma waɗanda tsoro ne, to su sani layin mu ba ɗaya ba ne. Wallahi layin mu ba ɗaya ba ne. Mu mun shirya wai na ke zuwa ba lahira ba ne, akwai gaba da lahira ne. In ka kai mu lahiran, kai ba za ka zo ba ne. To wanda yake hana ni don tsoro kar ya sake, ya yi bidiya wallahi. In dai dan kana jin tsoron wani abu ya same ni akan ɗariƙa ta, wallahi kai mafarki, wallahi kai mafarki. Ni to kwaron wani mutukun ne, kuma da gaske nake wallahi. Akwai kuma waɗanda dan kwaɗayi ne, kai a banza, ba abin da za ka samu don tsammani. Sannan kuma akwai waɗanda suka yi saboda waɗansu shirye-shiryensu, to su sani shi ne kan ba a kaina ba. Kuma ko ni ɗaya wallahi in dai akan Shehu Ɗahiru da ɗariƙar mu ce, ni kaɗai wallahi sai na yi. Ko ba wannan program ɗin na shirya sai na program, sai me zai faru? Saboda haka an ci amanar mu, an ci mutuncin mu, an yaudare mu, kuma mun faɗa, kuma muna da dalili. Har Abuja an je, kuma kai kace baka yi wa kowa alƙawari ba, baka yi magana da kowa ba, mu za ka yaudara, mu za ka yaudara. Saboda haka a yi haƙuri. Kuma shi rabbi sunan Allah ne, shi yasa za mu yi. Imamu Shafi'i yana faɗa ko, man istaghdaba falam yaghdab fa huwa himarun. Imamu Shafi'i ya ce duk wanda aka fusata shi bai fushi ba, jaki ne. To ni da ba jaki ba ne. Wa man istarda falam yarda fa huwa shaytanun. Wanda kuma aka nemi ya yi haƙuri saboda wata matsala ya ƙi, shi kuma shaytan ne. To mu an fusata mu, dole mu yi magana. Kuma muna gaya masanata da duk wani ɗan siyasa, mu dai da sauran waɗanda nake mu'amala da su, duk ɗan siyasa kowaye, wallahi mun marka bara huɗu, in ya ga dama ya neme mu mu yi da shi, in bai neme mu ba da ba ma buƙata. Muna iya karanta Qur'ani, muna iya lazimin safe, muna iya lazimin yamma, muna iya wazifa, muna iya zikirin juma'a. Kai in baka zo ka nema wajen mu ba, kai wa za mu nema a wurinka? To saboda haka muna wannan ana ce mata open letter ko? To open letter ne zuwa Goje, ba wani tsoro da abun da ya mana, kuma duniya ta ji. Mutanen Yarwa da sun yi ƙoƙari, mutanen mu na Tijjaniya sun yi ƙoƙari, mu ma yanzu muna nan muna ƙoƙari. Allah saka shi da alheri. Wannan shi ne abun da ya faru maganar masallaci. Saboda haka Allah taimake mu, Allah Ubangiji ya ƙara mana tsoron Allah da soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka yanzu ayi haƙuri, muna da malamin mu. To lokaci ko? To shikenan. To a dama wanda zai mana taliki shi ne gwani Muhammad Galdi. A wancan juma'a dama shi zai yi taliki, lokaci ya ƙure. To wannan kuma wani abu ne abun da ake kira jumla motar ko? Wannan abun da na kawo din, wanda zai madadin zai yi taliki ya shigo ne, ana kansa yanzu ne. Shi yasa ya kai mu kira wa'azi akan wannan matsalar, wa'azi mai zaman kansa. To tun da Allah ya sa dama akwai wannan zaman, shi yasa muka zo muka ce to za mu yi amfani da wannan zama mu fara isar da wannan sako. Mun fara ne, idan kun ji mun tsaya, sai dai wani matakin gyara aka ɗauka, sai dai kuma idan kwanan mu ne yake nan kusa nan ko ba abin da aka iya. Amma in ba haka ba, ba za mu shiru ba. Mun fara ne, duk wanda ya nuna mana yatsa za mu nuna masa yatsa, ba ruwanmu. Ka yi sanatan ka, mulkin ka ne, siyasa ka ci, Allah ne baka aro.
Amma ka mutunta mutane. Ba yanda za ka yi, za mu nanata, ba yanda za ka yi ka zo tsakiyar ɗan ɗariƙa, kudu, arewa, gabar, yamma, 80% inda ka gina masallacin nan ɗan ɗariƙa ne, kuma ka kwaɗaitar cewa za ka ba su, sannan ka ɗauko maƙiyansu, masu zaginsu, masu kafurta su, ka danƙa musu masallaci a tsakiyarsu, kuma su zo su ce za su zage su, kuma ka ce za a zauna lafiya. Kai, anya ba wanda ka shirya? To ba mu yadda ba, amma ba mu hana ba, abin da muka yi tun da nasa ne, amma dai bai nema mana maslaha ba. Allah Ubangiji ya sawwaka. So Malam Muhammad Bani Gambi, ko da kalmomi dai za ka yi, amma ta'alikin ka yana nan. Allah kai mu juma'a insha Allah. Ranar juma'a, kafin shi malai magana, yanzu muna da irin wannan zama a masallacin juma'a na Aduwa biyu a nan kasuwar mata. Za mu zauna insha Allah, za a yi magana akan su wane ne ahlul fatara, wanda iyayen manzo Allah suna cikin ahlul fatara, wanda annabi ya yanke, annabi bai zo ba. To su iya manzo Allah suna cikin wanda annabi Isa alaihi salatu wassalam ya tafi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai bayyana ba, ya zo ya kawo aika, suka rayu. To su waye, menene matsayin wanda suka rayu tsakanin annabi da annabi? Su da ahlul fatara. Wannan shine maudu'i wanda za a gabatar a wannan rana, wanda insha Allah khalifa a Sheikh Muhammad Awwal shi zai gabatar da wannan maudu'i insha Allah. Sannan kuma idan Allah ya kai mu kuma a zuwa rana ita yau, za mu sake irin wannan zama insha Allah. Allah ce muke mu saura ga Malam Muhammadu Galli a bismillah.